بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: هذا وثاني نوعي التوحيد إفراد رب العرش النديد، أن تعبد الله إلها واحدا معترفا بحقه لا جاهدا. A darasi da muke karanta wannan littafi na Sullam al-Wusul, in ba manta ba, wannan ne inda muka tsaya a darasi da ya gabata, inda malam yake bayani akan nau'i na biyu na tauhidi, shine tauhidul talabi wal qasd ko kuma tauhidul uluhiyya. Yau muna 25 ga watan biyu, shekara ta 1440 bayan hijira, wanda ke daidai da 3 ga watan 11, shekara ta 2018. Muna darasi na 13, muna gabatar da karatu na 13. Inda muka tsaya za mu sake dawowa baya kaɗan, inda malam yake bayani, ya ce: hadha wa thani nau'ai tauhidi. Ya ce bayan haka na biyu cikin nau'ai at-tauhidi, nau'i biyu na tauhidi, shine ifradu rabbil arshi annadidi. Nau'i na biyu shine kadaita ubangijin al'arshi gabarin annadid, ma'ana kishiya. Wannan shine nau'i na biyu na tauhidi. A bayan ba a manta ba, yayi magana akan nau'i na farko, wanda shine tauhid al-ma'rifa wal isbat, tauhidul ma'rifati wal isbat, wanda yake magana game da sanin Allah, tauhidul rububiyya kenan, da kuma isbati, tabbatarwa Allah ta'ala sunayensa da kuma sifofi, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi, ya siffanta Allah tabaraka wa ta'ala a cikin hadisi. Shine nau'i na farko na tauhidi, tauhidu al-ma'rifa wal isbat. Na biyu kuma shine tauhidu talab wal qasd, wanda shine tauhidu al-uluhiyya. Shi wancan na farko shine rububiyya da asma da sifat, wanda aka haɗe su ƙarƙashin nau'i ɗaya na tauhidi, aka samar suna tauhidul ma'rifa wal isbat. Na biyu kuma shine tauhidu at-talab wal qasd. Shine malam yake cewa nau'i na biyu na tauhidi shine ifradu rabbil arshi annadidi, kadaita ubangijin al'arshi gabarin annadid, ma'ana kishiya. Wannan tauhidi shine a kadaita Allah ta'ala cikin abin da ke hakkin Allah ne na bauta, ba tare da an haɗa shi da shariki ba, abokin tarayya ba a cikin bautarsa. Ya ce an ta'budallaha ilahan wahida. Ya ƙara bayanin shi wannan tauhidi ɗin. Kaga ya ce ifradu rabbil arshi annadidi, kadaita ubangijin al'arshi gabarin kishiya. Ame ya ce an ta'budallaha ilahan wahida, a cikin bautarsa ka bauta Allah ta'ala a matsayinsa na ubangiji ainihin wato wahidan, wanda yake makaɗaici cikin ainihin bautarsa, mu'tarifan bi haqqihi la jahidan. Sannan ka yi itirafi da hakkin Allah, mu'tarifan bi haqqihi, ma'ana ka yadda da hakkin Allah na cewa shi kaɗai ne wanda yake ubangijin talikai, tunda shi ne ya halicci bayi kuma shi yake azurta su, to lalle shi kaɗai ya cancanci abota masa. Kamar yadda malamai suke cewa, duka wanda ya imani da tauhidi na farko, shine tauhidin rububiyya, ya yadda cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne, kasancewarsa mahaliccin bayi baki ɗaya, shi kaɗai ne wanda yake azurta bayi, to ya kamata iya da cewa kuma shi kaɗai ya cancanci abota masa. Wannan shine hakkin Allah tabaraka wa ta'ala. Shine malam yake cewa a kaɗaita Allah ta'ala cikin bautarsa, sai ce mu'tarifan bi haqqihi, da itirafi, ma'ana ikirari da hakkin Allah. Mai hakkin Allah shine kasancewarsa abin bauta na gaskiya shi kaɗai, shine hakkin Allah tabaraka wa ta'ala, la jahidan, ba tare da jayayya ba a cikin wannan hakki din, ba tare da jayayya ba, domin Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Ya gaya mana mu bauta masa, sai ya fara mana shimfiɗa cewa shine ya halitta, ya halicce mu da waɗanda ke gabanin mu, saboda haka shi ya cancanci a bauta masa. Ya ayyuhan nasu, kaga nan kiran mutane ne baki ɗaya. Ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta ubangiji kuma halicci, alladhi khalaqakum, wanda ya halicce ku, walladhina min qablikum, kuma ya halicci waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Sai fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Sai da ya bayanin ayyukansa, shi yake kaza, shi yake kaza, sai ce to kada ku sanya mar kishiya. Kaga kenan bayan an yi shimfiɗa tauhidin rububiyya, sai a gaya man to wanda yake da wannan shi ke da hakkin abota masa. Shine ma'ana mutarifan bi haqqihi, bawa yayi itirafi da hakkin Allah, idan cewa Allah ta'ala shi kadai shine abin bauta, la jahidan, ba yayi jayayya ba akan hakkin Allah da Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bi shay'an, da Allah ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu.
Da Allah ta'ala ce an i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta in ba Allah shi kadai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'azu dan Jabal lokacin da ya hau da shi abin hawa, ya dora Mu'azu, ya ce da shi atadri ma haqqullahi 'ala al-ibadi, ka san me hakkin Allah akan bayi? Mu'az dan Jabal Allah ya kare yadda gare shi ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Sai ya ce haqqullahi 'ala al-ibadi an ya'buduhu, hakkin Allah akan bayi shine su bauta ma shi kadai, wala yushriku bihi shay'an, ba tare da sun hada wani ba a cikin bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. In sun yi haka Allah ta'ala ya dora kan cewa ba zai musu azaba ba. Kaga bawa yayi itirafi da wannan hakki na Allah, yayi ikirari kuma ya tabbatar da shi a cikin ayyukansa. To wannan tauhidi na farko kenan, tauhidu at-talabi wal qasd. Sai ma ya ce wa huwa alladhi bihi al-ilahu arsala. Wannan tauhidi shine wanda Allah ta'ala al-ilah, ubangijin gaskiya, ya aiko rusulahu, manzanninsa, yad'una ilaihi awwalan, su kira mutane zuwa gare shi a farkon kira. Duk manzanni da Allah ya aiko ba abin da suke kiran mutane zuwa gare shi in ba tauhidi ba na al'uluhiyya. Domin shi tauhidin rububiyya mutane ai sun riga sun yi ikirari kamar yadda muka bayyana a darasi da ya gabata cewa akwai Allah, ba sa ja, ko da mushrikan farko ne ba su ja ba da cewa akwai Allah, sun yarda. Bal ma akwai lokacin ma da suke barin gumaka su koma zuwa ga Allah. Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, cewa idan suka hau abin hawa alfulk shine jirgin ruwa, kuma suka samu wato tsoro na cewa yana iya kifewa, sai su koma suna kiran Allah na gaskiya, Allah ɗaya. Kaga ashe sun yadda akwai Allah. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. In an ce wa ya halicci sama da ƙasa, sai ce Allah ne. Ai ba za su ce gumakansu ne suka yi halittar ba. Ashe sun yarda akwai Allah. Mushrikan farko ma masu bautar gumaka sun yarda akwai Allah. Ko muka ce wannan duk mushrikai sun yi tarayya akan wannan itikadi na cewa akwai Allah babba, haka suke cewa. Amma suna haɗa masa ababen abin nan kishiya ne, suna ganin cewa waɗannan kishiyoyi za su kusantar da su zuwa ga Allah. Kamar yadda Allah ya ce ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Da aka tambaye suka ce ai muna bauta musu ne dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. Kaga ashe sun yarda akwai Allah din, amma sai riki kishiyoyi ne tunanin cewa waɗannan za su kusantar da su zuwa ga Allah ta'ala. Saboda haka Allah yana aiko manzanni ne da me? Da kira zuwa ga me? Zuwa ga tauhidul uluhiyya, bautar Allah shi kadai. Wa huwa alladhi, shi wannan tauhidi na uluhiyya shine wanda bihi ilahu arsala, Ubangiji ya aiko manzanni, rusulahu, manzannin sa, yad'una ilaihi awwalan, su kira mutane zuwa gare shi. Wa anzala alkitaba wa tibyana, Allah ya saukar da littattafai. Alkitab nan ismu jins ne, ma'ana littattafai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna kullun amana, sai ya ce wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. A wani waje wa kitabihi. Kitab yana nufin kutub, kitab yana nufin jam'i ne, yana nufin ismu jins ne, littattafai. Yace wa anzala alkitaba wa tibyana, Allah ya saukar da littattafai da kuma at-tibyan shine alqur'ani, wanda Allah ya ce wa nazzalna ilayka alqur'ana tibyanan likulli shay. Allah ya saukar da alqur'ani tibyanan. Kaga tibyan mai bayani dalla dalla, wanda yake ɗauke da bayani, shine yake Allah ta'ala yake bayani sai alqur'ani ya saukar da shi domin yayi bayani akan dukkan komai. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Kaga alqur'ani shine mai bayani, yana cikin littattafai da Allah ta'ala ya saukar. Ma'ana bayan ya ce alkutub ko alkitab, sai kuma ya sake wato jingina ya ambaci alqur'ani, zikrul khas kenan ba'da al'am, ya ambaci alkutub ko alkitab littattafai, sai ce kuma at-tibyan shine alqur'ani. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, wato wanda yake ɗauke da bayanin komai. Qur'ani ba abin da bai yi bayanin sa ba. Me yasa ya ce min ajlihi? Yayi haka ne ya aiko manzanni, ya saukar da littattafai min ajlihi, saboda me? Wannan tauhidi da aka yi maka bayani a baya. Wa farraqal furqana, kuma ya rarrabe al-furqan shine dai alqur'ani, yayi bayani dalla dalla, ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya da su waɗannan littattafai da ya saukar ga manzanninsa. Saboda haka malam a nan yana bayani ne game da wannan tauhidi na uluhiyya da muhimmancinsa, domin yana daga cikin muhimmanci na wannan tauhidi kasancewarsa shine tauhidin da Allah ta'ala ya aiko manzanni dan shi, kamar yadda ya ce huwa alladhi bihi ilahu arsala rusulahu.
Kaga lalle muhimmi ne in an aiko manzanni dan wannan saƙon, ko shakka babu yana da girma a shi. Sannan isaukar da littafai, kuma yad'una ilaihi awwalan, su kira mutane zuwa gare shi farkon kira. Shine farkon abin da ake kiran mutane zuwa gare shi, kamar yadda za mu karanta cikin ayoyin Alkur'ani. Duk manzanni farkon kiran su la ilaha illallah ne. Suna kiran mutane zuwa ga kadaita Allah cikin wannan hakki na Allah na me, na bauta masa shi kadai. Ya saukar da littafai a cikin su, ga Alkur'ani shine ƙarshen littafai, kuma yana ɗauke da bayanin dukkan al'amuran da bayi suke buƙata domin samu shiriya, kuma ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya a cikinsa. Saboda haka manzannin Allah baki ɗaya Allah ya aiko su ne da wannan saƙo na kira zuwa ga la ilaha illallahu, kamar yadda manzan Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi, ya ce nahnu ma'asharal anbiya, mu taron annabawa, auladu allatin, kamar ‘ya'ya ne na uba ɗaya, uwayensu ne daban-daban. Dinuna wahid, abinda muke kira zuwa gare shi abu ɗaya ne, sai dai shari'a ce ta me, ta sha bamban. Sai dai shari'a ce ta sha bamban. Likullin minkum ja'alna, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kaga shari'a ce daban-daban, amma asalin kiran fa abu ɗaya ne, shine la ilaha illallah, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana, ya ce was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'baduna. Tambaye suka ji manzannin da suka zo gabaninka, shin an sanya su ne su kira zuwa ga wani abin bauta ba Allah ba? A'a, duk Allah kaɗai suke kira a bautawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Ba wani manzo da aka aiko kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama face saƙon da yake ɗauke da shi ne mai kiran mutane zuwa ga la ilaha illallah, shine abin da Allah ya aiko manzanni awwalan da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi yake cewa mu annabawa kamar ‘ya'ya ne wanda yake mahaifiyarsu daban-daban amma ubansu kuma ɗaya. Shine abin nan ikhwa li'allatin, ‘yan uwa wanda suke uba ɗaya amma iyayensu mata daban-daban. Misalin da yake buga shine saƙon asali guda ɗaya ne amma shari'ar takan sha bamban. To kaga Allah ta'ala ya yi bayani a cikin Alkur'ani game da wannan, cewa duk abin da yake aiko manzanni da shi shine me, shine bautar Allah shi kaɗai. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula, sai ce an i'budullaha wajtanibu at-taghut. An aiko da manzanni ga kowace al'umma, fi kulli umma, a cikin kowace al'umma Allah yana aiko manzanni da wannan sako guda ɗaya, shine abota Allah a nisanci dagutu, abin da ake bauta ba Allah ba. Saboda haka wannan shine saƙon da Allah aiko manzanni baki ɗaya su kira mutane zuwa gari. Sa'annan ya saukar da littattafai, ya saukar da littattafai wanda Allah ya mana bayanin wasu daga cikin littattafai a cikin Alkur'ani, kamar littafin At-Taura wanda Allah ya ba Annabi Musa, da Linjila wanda Allah ya ba Annabi Isa, da Zabur wanda Allah ya ba Annabi Dawud, da kuma Alkur'ani da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Suhuf Ibrahima wa Musa wanda Allah ya ba mu labari, da kuma ragowar littafai da Allah ta'ala bai ambata mana ba, amma dai ya gaya mana ya saukar da me, da littattafai da tibiyan. Wato tibiyan shine littafan suna ɗauke da bayani. Alkur'ani Allah ya saukar da shi domin ya yi bayanin dukan komai. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay, sai ya ce wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimina. Saboda haka Allah ya saukar da Alkur'ani yana ɗauke da dukkan bayani dalla dalla ga mutane, bayanin da yake na shari'a, abin da in sun riƙe za su samu mai shari'a da shi, su samu yardar Allah duniya da lahira, shine at-tibyan. Wa farraqa al-furqana, kuma ya rarrabe abin da yake wato rarrabewa. Wa farraqa al-furqana ma'ana yayi bayani dalla dalla dangane da abin da yake na gaskiya da na ƙarya, ya bambance tsakaninsu. Allah ta'ala ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Faraqnahu, wasu malamai suka ce mun saukar da shi daki daki, ai munajjaman shine faraqnahu, ko kuma farraqnahu akan karanta da wannan qira'a din. Wasu malamai suka ce ai abin da ake nufi da farraqnahu ai mubayyinan mufassiran mufassilan, yana ɗauke da bayani da kuma tafsili dalla dalla. Mun saukar da shi domin ya zamo bayani ga mutane, ya rarrabe tsakanin abin da yake na ƙarya da na gaskiya. Allah ya saukar da at-tibyan kuma ya farraka al-furqan, yayi bayani dalla dalla game da abin da yake na ƙarya da na gaskiya ga mutane masu hankula. Sai ya ce wa kallafa Allahu ar-rasul al-mujtaba, Allah ta'ala ya ɗora wa kuma manzo shine al-mujtaba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, zababbe daga Allah. Allah ya kallafa masa qitala man anhu tawalla wa aba, Cewa ya yaƙi dukkan wanda ya juya baya ga barin wannan tauhidi din, ya ƙi karɓarsa, ya ce Allah ya ce ya yaƙe shi. Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ar-rasul mujtaba cewa ya yaƙi dukkan wanda ya juya baya ya ce ba zai karɓi wannan ainihin wato tauhidi na ilahiyya ko uluhiyya ba, hatta yakuna ad-dinu khalisan lahu. Za a yi haka ne, za a yi yaƙin dan addini ya zanto khalisan lillahi, tsantsar addini ga Allah kaɗai shi za a bauta ba wani ba, sirran wa jaharan, a ɓoye da fili, dukkuhu wa jilluhu. Sannan duk abin da yake da babba da ƙarami ya zanto Allah kaɗai ake nufi da shi ba wani ba. Wa hakaza ummatuhu qad kullifu, haka na al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ta'ala ya kallafa musu biza da dai wannan abin da ya kallafa wa annabinsu. Shine me? Shine isar da saƙon Allah, yin jihadi domin isar da addinin Allah. Al'ummar ma Allah ya ɗora mata biza da shi wannan abin da aka kallafa wa annabin al'umma din. Wa fi nasil kitaba wusifu, kuma Allah ma ya siffanta ita wannan al'umma a cikin Alƙur'ani da wannan sifa din na cewa suna jihadi don isar da addinin Allah. Faɗin malam wa kallafa Allahu ar-rasul al-mujtaba, Allah ya ɗorawa, ya kallafa, ya umarci wannan manzo al-mujtaba zababbe da me? Qitala man anhu tawalla wa aba, ya yaƙi dukkan wanda ya juya baya ga barin wannan tauhidi, ya ƙi karɓansa, ya ƙi karɓansa. Allah ta'ala ya umarci manzon Allah da ya yaƙe shi hatta ya kuna addinu khalisan lahu, dan addini ya zanto tsantsar addini na Allah ne shi kadai za a bauta wa sirran wa jaharan, a bayyane da kuma a ɓoye, dukkuhu wa jilluhu, da abin da yake babba da ƙarami baki ɗaya zanto na Allah ne. Ma'ana babu wani abin da za a ɗauka a jingina wani Allah cikin abin da yake hakkin Allah na bauta masa, kowane irin abu ne kuwa, ba ƙarami a cikin wannan, ba babba, duk hakkin Allah shi kaɗai za a yi wa na bauta. Babu wata bauta za ka ce ai wannan a iya wani Allah, ko da kana ganin ta ƙarama ce, babu ƙarami babu babba, hakkin Allah na bauta shi kaɗai za a bautawa, ba za a bauta waninsa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, ya kai wannan manzo kai jihadi, ka yaƙi kafirai da munafukai, kuma ka tsananta wajen yaƙarsu har sai sun dawo zuwa ga addinin Allah, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, ya ce fa in intahu fala udwana illa ala zalimina. Ka yako ku yaƙe su har ya zanto hatta la takuna fitna, har ya zanto babu shirka a bayan ƙasa. Fitina shine shirka, fitina ma'anarta shirka. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, kaga fitna ana nufin me? Shirka ta fi girma fiye da zubar da jini. Saboda ka a yaƙe su har ya zanto babu wata shirka a bayan duniya. Wa yakuna ad-dinu lillah, addini ya zanto na Allah ne kadai. Fa in tahu, idan suka riƙe tauhidi na uluhiyya, suka bauta Allah shi kadai, suka daina shirka, fala udwana, babu ƙetare iyaka, babu udwani illa ala zalimin, sai akan azzalimai. Allah ta'ala yake cewa faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak, ya kai wannan manzo kai jihadi, ka isar da addinin Allah, ba a dora maka nauyin kowa ba sai kanka. Abinda Allah ya umarce ka in kai buƙata ta biya, in sun yi imani wannan ruwansu, ba su yi ba kai dai kai me, ko da kai ɗaya ne ka je ka isar, ka yi jihadi. Shine la tukallafu illa nafsak. Idan ka ce a musulmi ku zo mu je mu yi jihadi, suka ce ba za su yi ba, Allah ya ce to kai ɗaya ka je ka yi. La tukallafu illa nafsak, ba a ɗora maka aikin kowa ba sai abin da aka ce kai kai. Shine ma'anar la tukallafu illa nafsak. Ma'ana abin da aka ɗora ma kai ɗaya aka ce ka yi, in sun ce ba za su yi ba to je ka kai ka isar da abin da Allah ya ce ka yi. Saboda haka Allah ya ce wa harridul mu'minina, amma ka kwadaitar da mummunai wajen jihadi don isar da addinin Allah. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Allah ta'ala ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salafa. Ka ga kafirai in sun daina shirka shikenan magana ta ƙare, za a yafe musu abin da ya wuce kuma babu yaƙi a kansu. Wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalina, amma in suka koma shirka to abin da ya gabata ga na farko shi zai tabbata a kansu, za a yaƙe su kuma Allah zai ba da nasara a kansu. Sai ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna, sai ya ce wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahu fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Ku yaƙe su har ya zanto addini ya zama na Allah ne shi kadai, hatta la takuna fitna, har ya zanto babu shirka a bayan duniya, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillahi, ya zanto addini baki ɗaya na Allah ne shi kadai. In suka daina shirka fa in intahu fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Allah ta'ala ya umarci mummunai bayan ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kai wato yin jihadi don isar da addinin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi muttafaq alaihi yake cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah.
An umarce ni in yaƙi mutane har sai me? Sun ce la ilaha illallah. Fa in qaluha, in sun faɗi wannan kalma ɗin, asamu minni dima'ahum, jinin su ya tsare da gabarina, ba zan yaƙe su ba. Wa amwalahum, da dukiyansu, illa bi haqqil islam, sai da haƙƙin musulunci. Kaga ya ce umirtu, wa ke umurtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ta'ala. Kuma ga waɗancan ayoyi dama Allah ya umarce shi yayi jihadi don isar da addinin Allah, jihadi da harshe, jihadi da makami, jihadi duk inda addini zai kai, ya tsare addini, sannan ya isar da shi zuwa ga inda wato yake bai isa ba. Saboda haka Allah ta'ala ya umarci manzon Allah da isar da mai wannan tauhidi ta hanyar wa'azi, ta hanyar jihadi, don ya isa ya zanto a bayan duniya hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, ya zanto babu shirka, har addini ya zanto na Allah ne shi kadai. Wa hakaza, haka nan kuma Allah ta'ala ya kallafa wa al'ummarsa, ummatuhu qad kullifu, al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam su ma an kallafa musu. Ayoyin baya da yake cewa waqatilu, kaga ai jam'i ne ko? Kenan banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har da wa ake magana? Al'ummarsa, cewa ku yaƙe mushrikai har sai kun isar da addinin Allah inda bai kai ba. To haka al'ummarsa ma an kallafa musu wannan ainihin wajibci na isar da tauhid al'uluhiyya, ma'ana tabbatar da cewa Allah kaɗai ake bauta ba wani ba. Wa fi nassil kitabi wusifu, bal ma Allah ya siffanta wannan al'umma a cikin Alkur'ani da haka din, domin Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, sai ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi kuwa ashidda'u 'alal kuffar, suna da tsanani akan kafirai, ruhama'u bainahum, suna da tausayawa da jin kai a tsakaninsu. Kaga haka Allah ya siffanta su. Allah ya ce ya allazina amanu man yartadda minkum an dini, sai ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, sai ce azillatin 'alal mu'minina 'izzatin yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. In kun juya baya, Allah ya ce zai taho da wasu mutane, ma'ana kun juya baya ga barin abin da aka umarce ku, aka ce ku aikata, shine na yin jihadi da isar da addinin Allah. Allah ya umarci musulmi da su yi jihadi, su isar da addinin Allah inda bai kai ba. To idan suka ce sun juya baya ba za su yi ba fa, sai Allah ya ce sai ito da wasu mutanen, sai ya tafiyar da wayannan, ya zo da wasu. Ya ati Allahu bi qaumin. Allah ta'ala sai ya zo da wasu mutane waɗanda su za su yi jihadi ɗin, sai ya ce azillatin alal mu'minina, masu tausasawa ga mummunai, a'izzatin alal kafirina, masu tsanantawa kafirai, yujahiduna, za su yi jihadi fi sabilillah dan isar da addinin Allah ko ina, wala yakhafuna lawmata la'im, sannan ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Kaga wannan aya tana nuna cewa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam su ma an umarce su da yin jihadi da isar da addinin Allah duk inda bai kai ba. Saboda haka waɗannan ayoyi da ma wasu da dama sun yi bayanin cewa kamar yadda aka kallafa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam isar da wannan addini, haka al'ummar sama an kallafa musu. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, sai ce ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikina. Kul hadhihi sabili, manzo Allah aka ce da su wannan shine tafarki na, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga tafarkin Allah, ala basiratin, a bisa basira, ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda ma ya bi ni. Isar da addinin Allah bai tsaya ba kadai akan shi manzan, a har al'ummar sama. Shi yasa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, sahabbai suka ci gaba da me? Da jihadi da wa'azi da isar da addinin Allah, da isar da addinin Allah har ya kai ƙarshen duniya. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, manzan Allah ya ce wannan addini zai kai inda rana ta bullo da inda rana ta faɗi. Yanzu ina ne ba musulunci? Babu, babu. Musulunci ya kai har inda ake ƙarshen duniya, duk kewayen duniya ba inda ba addini. Saboda haka sun yi jihadi, sun karantar. Wasu 'yan kasuwa ne amma suka isar da addini, kamar yadda addini ya zo nan ƙasar tamu ne ta hanyar 'yan kasuwa. Haka ya je har China ta hanyar 'yan kasuwa. Mutum yana da haja a bayan abin nan, abin hawarsa, kuma yana tallan abin duniya, kuma yana tallan lahirarsa a lokaci ɗaya. In an zo sayan hajar duniya kuma sai ka ce to amma ga wata wata fi ta tsada kuma, ita kuma ba ma sai ka ba da kuɗi ba, sai a yi ma tallanta, sannan a baka wannan a ma rage don ka fahimta, don ka sau jiki ka gane addinin Allah. Da haka aka isar da addini. To saboda haka sahabbai su ma sun yi jihadi, sun yi isar da addinin Allah wanda Allah ta'ala ya kallafa musu. Malaki ta wa qad hawatu lafzatu shahada, ita wannan ko shi wannan tauhidi na at-talab wal qasd shine tauhidul uluhiyya, Abin da yake ƙunshi a cikinsa shine kalma ta shahada, ta kunshe shi, shine kalmar la ilaha illallah, ta ƙunshi ma'anar tauhidul uluhiyya. Wa qad hawatu lafzatu shahada fa hiya sabilul fawzi was sa'ada. Kuma wannan lafazi na la ilaha illallah shine sabilul fawz, tafarki na samun rabauta, was sa'ada, da kuma jin daɗi duniya da lahira. Wanda ya rabauta da samun wannan kalma ta la ilaha illallah da riƙe ta da aiki da ita, to ya rabauta duniya da lahira. Man qalaha mu'taqidan ma'anaha, wanda ya faɗi wannan kalma ta la ilaha illallah ya ƙudurce ma'anarta, wa kana amilan bi muqtadaha, kuma yayi aiki da abin da kalmar take karantarwa, take kunsa, muqtada al-kalima fil qawli wal fi'li, wajen abin da za a faɗi a harshe da abin da za a aikata da gabbai, wa mata mu'minan, ya mutu akan wannan hali, yub'asu yawmal hashr najin amina, za a tashe shi ranar alkiyama najin, zai tsira ga dukkan musiba, zai tsira daga azabar wuta, zai tsira da dukkan wani bakin ciki na lahira, kuma aminan, zai samu aminci a lahira, zai samu aminci a lahira. Mala ya ce wa qad hawatu lafzatu shahada, wannan tauhidi din na uluhiyya da ake bayani, kalmar shahada ta kunshe shi, ita ta ƙunshi wannan ainihin wato wannan tauhidi din, shine la ilaha illallah, ita ce kalimatu shahada, ta ƙunshi wannan ainihin wato ma'ana na wannan tauhidi. Fa hiya sabilul fawzi was sa'ada, ita wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce tafarki ko hanya ta samun alfawz, ma'ana rabauta da kuma sa'ada, samun sa'ada, arzikin duniya da lahira. Shine faɗin Allah ta'ala, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata, sai ce faqad faza. An tashi kiyama, wanda aka nesantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to ai wannan shine faza, shi ya rabauta, shi ya rabauta a lahira ba. So alfawz, in an ce rabo, ba kar ka kalli duniya, rabo yana can, wanda ya rabauta a can shine ya rabauta, shine faɗin Allah, man zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Amma a duniya an baka duk wannan mallaka cikin duniyar nan na arziki, an ce duk duniya taka ce, duk mutanen cikin bayinka ne, sai me? Sai ka shekara miliyan kana duniyar, sai ka mutu bayan 'yan shekara 1000, 2000, daɗewar ka kenan ma ka kai haka, bare ba musamman ana yin 2000 ba. Ka gani in an baka duka ka shekara 80, 100, 150, 200, shikenan ka tafi lahira. To sai me? Kenan wannan ɗan ƙanƙanin ba za a ce da shi rabo ba. Rabon gaskiya shine me? Na lahira can. Shi yasa haƙiƙanin fauz sai ce faqad faza, wanda ya samu rabon lahira haƙiƙa shi ya rabauta. Amma innal khasirin allazina khasiru anfusahum alaihim yawmal qiyama, babban asararre wanda ya asara, yayi asara mafi girma shine wanda ya asara a lahira, shine mai asara. Amma kar ka ɗauka a duniya dan ka rasa duniya ka ɗauka kai asara, wallahi ba kai ba. In dai kana ɗauke da la ilaha illallah, to ai kai ne mai riba, kai ne ka rabauta. Riba ita ce fauz a lahira, wanda Allah ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, sai ce wa mal hayatud dunya. Kaga wannan aya tana nuna mana wato kullun abin da ake gaya mana mu gamsu a ranmu cewa rabon lahira shine rabon gaskiya, amma duniya ba komai bace. Kaga da ifa wancan Allah ta'ala sai ya raba da me, da tunaninmu na cewa duk damuwar mu baki ɗaya duniyar. Wai kana ganin ka samu duniya ai ka huta, ina fa ka huta, ka wahala kai. Wanda ya samu duniya ai ya wahala. Ba gashi masu duniya bai na suke jin daɗi, ba sa iya riƙe mata. In ana auren mata 10 in ya aura ba zai, sai dai kalle su a hoto, saboda ba da lokacin su, ba da lokacin su. Ana auren 10 ma, ba dai ba auren 10, ɗaya ma ba zai iya riƙe ta ba saboda ba da lokacin ta. Abin duniya ya shagaltar da shi, to ina daɗi? Sannan baya da hutu, abin da ake ce a ji daɗi ba zai iya ba saboda me? Ya shagala da abin duniya, lissafi. To ina daɗin a wannan? Babu daɗi. Kenan ashe rabon duniya ba shine rabo ba, hakikanin rabo shine me? Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jin daɗin duniya wani jin daɗi ne mai ruɗi, sai ga mutum yana alfahari yana ce ai yafi kowa. Wannan ruɗi ne, ai ƙarya kake wallahi. Wanda yake bai da kusisi amma yana da la ilaha illallah, yana sallah a cikin jami'i, wallahi ya fi ka, wallahi ya fi ka kai da ka mallaki duk duniya, wallahi ya fi ka. Kuma ka bari ka gani, ai yanzu ne ba da daɗewa za a tafi lahira, ka je ka gani a lahira ya fi ko ka fi shi a lahira. Bare kuɗin da ba aiki na neman lahira da shi, kuɗin taskancewa kawai ake tara shi ake, a ce na fi kowa. To kaga shirme ne wannan, da ka fi kowa sai ka fi shi me? Ka bari a tafi lahira mu ga ka fi kowa, a can ne ka fi in ka fi ɗin. Amma a duniya ko ka fi sunan ka shirme, domin ai yanzu za ka mutu ka bar shi, ko kana so ko baka so. Saboda haka wanda ya riƙe kalmar la ilaha illallah shine ya rabauta. Shi yasa malai ce fa hiya sabilul fawzi was sa'ada.
La ilaha illallah ita ce tafarki ta rabota da kuma samun sa'ada. Wannan kalma ta la ilaha illallah tana da falala mai yawa da Allah ya yi bayani a cikin Alkur'ani. Kamar yadda aka yi bayani, Allah ya aiko dukkan manzanni, ya saukar da dukkan littattafai saboda me? Don tabbatar da la ilaha illallah. Ya halicci ɗan adam da aljan dan me? Tabbatar da la ilaha illallah. Ya halicci wuta da aljanna dan wanda ya faɗi la ilaha illallah ya tabbatar da ita shiga aljanna, wanda ya saba mata ya shiga wuta. Allah ya halicci duniya da lahira da shakawa da sa'ada dan la ilaha illallah. Allah ya hukunta za a tashi kiyama, za a kafa mizani, za a yi hisabi, za a yi duk abin da za a yi dan me? Dan wannan kalma ta la ilaha illallah. Allah ta'ala ranar alkiyama zai tsaye da mutane i tambaye su, da mutane da wanda aka aiko musu akan wannan kalma ta la ilaha illallah. Allah ya ce fa wa rabbika, Allah ya rantse da zatinsa, lanas'alannahum ajma'ina. Lalle bayan rantsuwa ga lamu taukidi, ga nunu taukidi, ga lamul qasami, an yi rantsuwa fa wa rabbika bata isa ba, lanas'alannahum ga lamul qasami, ga nunu taukidi. Ka duba ƙarfi bayan ƙarfi dan ƙarfafa magana. Lalle wallahi sai mun tambaye su ajma'ina, baki ɗaya ba wanda zai iya daga wannan tambaya din. Amma kanu ya'maluna, game da abin da suke yi a duniya. In ka koma tafsirin Qurtubi ko kuma tafsirin Tabari, za ga sun kawo maganganu cewa abin da za a tambaya shine an kauli la ilaha illallah. Wallahi lalle sai an tambayi mutane game da wannan kalma a ranar alkiyama, ya suka yi aiki da ita. Amma kanu ya'maluna ai bi la ilaha illallah. Ko ma tafsiri za ga an kawo wannan magana. Tambayar da za a yi shine la ilaha illallah. Ka duba rantsuwar da Allah ya da zatinsa, da lamul qasami, da nunu taukidi, duk akan me? Lalle wallahi kowa sai an tambaye shi game da wannan kalma ta la ilaha. Wannan mutane kenan. Manzannin fa Allah ta'ala ya ce su ma sai ya tambaye su, domin Allah ya ce abin nan, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalina. Shi ma kuma tafsiri kai, hatta tafsiri na Jalalaini, in ka kuma wannan aya din, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalina, ai Allah ilaha illallah. An ce za a tambaye su ne game da la ilaha illallah. Su manzanni kun isarwa mutane wannan kalma, su kuma mutane kun yi aiki da wannan kalma. Shine abin da za a yi tambaya akan ta ranar alkiyama. Kenan duk abin da ake lissafi tun daga A to Z dai duk yana komawa ne ƙarƙashin wannan kalma din. Da halittar da aka yi, da abin da aka jarrabu mutane a duniya, da lahirar da za a je, da wannan doguwar tafiya da za a yi ta hisabi wadda Allah kaɗai ya san tsawon zamanin, tun daga tashi daga kabari har kafin a yi nan a yi zango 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 har a tike fariqun fil jannati wa duk dai akan dai wannan kalma ce ta la ilaha illallah. Ashe duk abin da za a yi ma dai baya fita daga cikin wannan kalma. Duk abin da ake magana dai akan ta ne, ba akan wani abu ba. Allah ta'ala ce wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtum al-mursalina. Allah zai tambayi mutane ranar alkiyama, ma za ajabtum al-mursalina, da me kuka amsa musu, da me suka zo muku, ko kuma me kuka amsa musu akan wannan kalma ta la ilaha illallah. Kamar yadda an ka kuma tafsirin Tabari da Ibn Kathir sun kawo riwayoyi da cewa abin da Allah yake cewa tambayar da za a kira mutane a tambaye su akai shine la ilaha illallah. Ma za ajabtumul mursalina, da me kuka amsa musu, ma'ana akan wannan kalma da aka aiko su da ita ta la ilaha illallah. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum. Kaga can an ce ma za ajabtumul mursalina, nan kuma manzana aka ce ma za ujibtum, me aka amsa muku da kuka isa ko kai mutane wannan kalma ta la ilaha illallah. Kenan kaga ana ta Nana ta cewa kowa sai an tambaye shi, da dan sako da kuma wanda aka yi wa saƙon, kowa sai ana da salo daban-daban daban. Kenan kowa sai ya shirya ranar tashin alkiyama akan dai wannan kalma din za a tsaye da mutane a tambaye su, shin an iso mu isar muku da wannan kalma? In an isar, me kuka yi aiki a kanta ko kuma ya ku mutane? Wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce miftahu darus sa'ada, miftahu daris sa'ada, wato mabudi na rabon lahira. Mutane suna samun rabo ne a lahira a bisa wannan kalma din, domin shine asasuddin, shine tushen addini, shine abin da addini ya ginu a kai, shine abin da ba za a karɓi aiki ba sai an same shine al'urwatul wusqa, igiya amintacciya da Allah ya ce fa man yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Wanda ya kafirce wa dagutu ya imani da Allah, to wannan shi ya riƙe al urwatul wusqa, igiya amintacciya wacce take lamfisama laha wallahu samiun alim, wadda bata ainihin katsewa. Wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce alƙawarin da Allah ya ce zai tambayi mutane a kai, ko kuma ita ce alƙawarin da Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani Ahdan, ba wanda zai ceto a lahira sai wanda ya riƙe wannan alƙawari a wajen Ar-Rahman, shine kalmar la ilaha illallah. Ba wanda zai yi ceto a kiyama in bai da wannan kalma ta la ilaha illallah. Babu wanda za a ceta a lahira in bai ba shi da wannan kalma ta me? Ta la ilaha illallah. Ita ce alhusna da Allah ke cewa fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, sai ce fasanu yassiruhu lil yusra. Ita ce alhusna, wanda ya gaskata wannan kalma alhusna ta la ilaha illallah. Ita ce kalimatul haqq da Allah ta'ala yake cewa illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, sai wanda ya shaida bil haqqi. Haqqi ma'ana la ilaha illallah. Yan uwana, wannan kalma ta alqur'ani tun daga farko har ƙarshe ita yake magana a kanta. Tun daga farko har ƙarshe Qur'ani yana kiran mutane ne zuwa ga la ilaha illallah, kuma a kanta Allah yake cewa ita ce alqawlu thabit, da wanda ya same ta ya rabauta da ita to ya tsira a lahira. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a cikin Alqur'ani yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai Allah ya ce wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Kaga Allah zai tabbatar da mumini da wannan kalma din an zo tambayarsa. Shine innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Domin me? Ita ce alqawlu thabit din. Allah zai tabbatar da mummuni da wannan kalma in ya zo mutuwa ta la ilaha illallah. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit a duniya da lahira. Saboda haka ita ce alkalimatu tayyiba da Allah ya buga misali, daraballahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin, sai ce asluha thabitun wa far'uha fi sama. La ilaha illallah ake nufi, ita ce alkalimatu tayyiba, kalma kyakkyawa da dada tsarkakka. Saboda haka alqur'ani yana ɗauke da wannan kira ne zuwa ga wannan kalma ta la ilaha illallah tun farkon shi har zuwa ƙarshe. Ita ce afdalu zikiri, ita ce sababi na shiga aljanna, ita ce sababin tsira a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Muslim yake cewa ya ji wani mai kiran sallah ina kiran sallah, da ya ƙare sai ce la ilaha illallah, shine ƙarshen kiran sallah ai. Sai manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Bayan ya gama faɗa kenan sai ya ce kharajta minan nari, ka tsira daga wuta. Wannan kalma ta tsiratar da kai daga wuta. Tunda kace la ilaha illallah ba kai ba wutar lahira. Da ladani ya ƙare wannan kiran sallah da la ilaha illallah sai ya ce ka tsira daga wuta a lahira. Ya zo a cikin hadisin Muslim. A cikin hadisin Ubada dan Samit, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man shahida an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah harrama Allahu alaihi nar. Wanda ya shaida wannan kalma ba shi ba shiga wuta a lahira, Allah ya haramta masa shiga wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da ya ce man qala ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatu alqaha ila maryama wa ruhun minhu wa anna aljannata haqq wa an-nara haqq, sai ya ce adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Ashe abin da ake buƙata shine tsarkin kalma din. Aiki matsayinka na dan adam ba za ka yi aikin da har za ka ba da hakkin da ake nema a wajenka ba, amma ka tsarkake kalmar la ilaha illallah. In ka tsarkake ta, ka je ga Allah lafiya lau da wannan kalma din, to Allah sai ya karɓe ka alama kunta min al'amal. Dan abin da ka zo da shi na teaspoon, dan cokali na aiki, Allah sai ya ce amma afuwa, falala Allah, je ka aljanna. Sai a baka abin da kai ka san aikin ka ba zai baka ba. To me kai ma? To ashe abin da ake buƙata kiyaye tsarkin wannan kalma ta la ilaha illallah, kada a gurɓata ta. Shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi kursi da yake gaya mana, Allah ta'ala ya ce ya ibn adama law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a ataituka bi qurabiha maghfira. Inda ya gamu da Allah da la ilaha illallah, amma fa gangariya sal, babu kazanta ba Dauda, la ilaha illallah tsarkakka, baka gurbata ta ba, lafiya lau ka gamu da Allah da ita, to Allah ya ce zai karɓe ka a haka ɗin, ko da kana da kurakurai. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Shi yasa kai iyayenka la ilaha illallah ka ta zamo gangariya, ka tsare ta, kar ka bari wani abu ya gurbata ta. Saboda da wannan ake samun tsira a lahira, gamuwa da Allah ta'ala ba tare da an gurbata wannan kalma ba ta la ilaha illallah. Ita ce afdalu zikir, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya zo a cikin riwaya ta Musnad na Imam Ahmad daga Abdullahi dan Amr yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Nuhan alaihi salam, annabi Nuhu alaihi salam, qala libnihi inda mautihi, ya ce wa ɗansa yayin mutuwarsa, amurka bi la ilaha illallah, ya kai ɗana ina umartaka da wannan kalma ta la ilaha illallah, fa inna samawati saba wal ardina saba Ka sani sama guda bakwai da ƙasa bakwai, law wada'na fi kiffa, da za a sa su a hannun abin nan ma'auni, wa la ilaha illallah fi kiffa, a ɗora la ilaha illallah ɗaya hannu na ma'auni, la rajahat bihinna la ilaha illallah, sai la ilaha illallah ta rinjayi dukkan abin da ka sani, ta fi komai nauyi, ta fi komai nauyi a cikin mizanin bawa ranar tashin alkiyama. A cikin hadisin Tirmidhi da Ibn Majah da Musnad Imam Ahmad daga Abdullah dan Amru, Allah ya kare da a gare shi, ya bayyana mana tasirin bitaka da manzon Allah yake ba da labari sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inna Allah, lalle Allah ta'ala sayukhallisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiqi, Allah zai tsayar da wani mutum a cikin wannan al'umma a gaban dukkan halittu ranar alkiyama, yawmal qiyamati fayanshuru alaihi 99 sijillan, sai a baje masa littattafai 99, kullu sijillin misla maddil basar, kowane littafi iya ganin ka baka kure masa gani saboda girma, wato an baje. Summa yaqulu, sai Allah ya ce da wannan bawa, atunkiru min hadha shay'an, kana musanta wani abu a wannan littattafai? A zalamaka katabati alhafizuna, wanda suke rubuta ayyukan bawa mala'ikuna sun zalunce ka? Fa yaqulu la ya rabbi, ya ce wallahi a'a ya Ubangiji. Fa yaqulu afalaka uzr, Allah ya ce kana da abin da zaka ce? Fa yaqulu la ya rabbi, ya ce wallahi Ubangiji ba abin da zan ce. Fa yaqulu bala, sai a ce da shi tabbas kana da abin da zaka ce, inna laka indana hasana, kana da wani abin kirki, wani aiki na ƙwarai a wajen mun ji Allah, wa innahu la zulma alayka al-yawm, a yau babu zalunci. Fa yukhraju lahu bitaqa, fa yukhraj bitaqa, sai a fito dan wani karamar takarda ko kati, fiha ashhadu an la ilaha illallah, a cikin wannan kati akwai shaidawa ta la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Fa yaqulu, sai a ce da wannan bawa, uhdur waznaka, ka je ka tsaya yanzu a auna aiki, tsaya, ma'ana an kafe ma'auni, tsaya ka ga, ma'ana sa ido kaga za a yi awo. Fa yaqulu, sai ce ya rab, ma hadhihi albitaqa, ma hadhihi sijilla, ce ya Ubangiji dan wannan dan kankanin takarda ya kankanuwa, ya za a yi batun awonta da wannan littattafai masu girma? Fa qala, sai a ce fa innaka la tuzlam, kai ba za a zalunce ka ba a yau. Qala fatuda sijilla fi kiffa, sai a dora littattafai a tafin mizani guda ɗaya, wa tuda albitaqa fatashi fi kiffa, a dora wannan kati a ɗaya tafin hannun ma'auni, fatashat sijillat wa sakulat albitaqa, sai kaga wannan bitaka ta rinjayi waɗancan sijillat littattafan, ta rinjaye su da nauyi. Sai ya ce wala yathqulu ma'asmillahi ta'ala shay, ai babu abin da yake rinjayar wannan kalma ta la ilaha illallah wanda yake ɗauke da sunan Allah. Kaga wannan yake nuna mana cewa la ilaha illallah ita ce farko, ita ce ƙarshe. Duk abin da za a yi dai baya fita daga wannan kalma ta la ilaha illallah. Shi yasa malam yake cewa man qalaha mu'taqidan ma'anaha, wanda ya faɗi wannan kalma amma ya ƙudurce ma'anarta, ma'ana ba faɗarta kaɗai ba, sai kuma an ƙudurce ma'anarta, wa kana amilan bi muqtadaha, kuma yayi aiki da abin da take wajabtawa. Imani a wajen Ahlus sunna kamar yadda muka sani abu ne guda uku: itiqadun ne bil janan, da qaulun bi al-lisan, da kuma amalun bil jawari. Ka ƙudirce a ranka la ilaha illallah, ka faɗa akan harshenka la ilaha illallah, sannan ka yi aiki da gabanka abin da la ilaha illallah take mai take da wajabtawa. Saboda haka wanda ya ƙudurce ma'anarta a zuci, man qalaha, ya faɗe ta a harshe, yayi ɗaya kenan. Mu'taqidan ma'anaha, yayi biyu kenan, yayi me? Ya ƙudurce ma'anarta. Sai na uku, wa kana amilan bi muqtadaha, kuma yayi aiki da abin da take wajabtawa fil qawli wal fi'li. Domin akwai qaulul lisan, akwai qaulul qalbi, akwai kuma amalul jawarih, akwai aikin harshe, akwai aikin zuciya, akwai kuma aikin gabbai. Fil qawli wal fi'li yayi hakan, ma'ana ya ƙudurce a ransa, a zuciyarsa, sannan ya faɗa akan harshensa, sannan ya aiki da gabansa, fil qawli wal fi'li wa mata mu'minan, sannan ƙarshensa ya kasance akan wannan la ilaha illallah da aiki da ita. Domin innal umura bi bil khawatim, abin da ake magana shine cikawa. Duk abin da muke magana a nan ƙarshen ake kallo, ya cika a kanta. Wa mata mu'minan, ya ƙudurce ta, ya faɗe ta, ya yi aiki da ita, kuma ya cika a kanta. Wa mata mu'minan yub'asu yawmal hashri najin amina. To ranar alkiyama za a tashe shi yana cikin wanda za su tsira daga wuta, za a tashi cikin waɗanda za a amintar da su a lahira. Kenan kaga ashe wannan kalma ba faɗarta kaɗai ake magana ba, da faɗarta da ƙudurce ma'anarta da yin aiki da abin da take hukuntawa, sannan kuma da roƙon Allah ta'ala ya ba wa bawa cikawa a kanta, ya ba wa bawa cikawa a kanta. Wannan fa shine babbar maganar da ake magana.
Shine wato abin nan baitul qasid din, shine duk abin da ake hangawa, duk abin da ake shine akan me aka cika. Ya Allah, ka ba mu cika da la ilaha illallah. Wannan shine babbar magana, da me mutum zai cika. Duk abin da za a yi a duniya duk ba wannan ake kallo ba, da me ya cika, ƙarshen ake kallo. Kenan bawa yana buƙatar ya yawaita addu'a: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Kai ta roƙon Allah tabbatar da kai akan da'a, tabbatar da kai akan imani har ka gamu da Allah subhanahu wataala. To in ka dace da wannan, to in mutum ya mutu akan wannan kalma din, kamar yadda makaranta a wancan hadisi da ya gabata, to shikenan Allah ta'ala zai shigar da shi aljanna. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Ka cika da wannan kalma, to shikenan Allah ta'ala zai shigar da bawa gidan aljanna, zai zama cikin waɗanda Allah ta'ala zai amintar da su. Innal ladhina sabaqa lahum min alhusna ulaika anha mubaduna. In dai mutum ya cika da wannan kalma alhusna, ya zamo ita ce ƙarshe abin da ya cika a kanta, sabaqa lahum min alhusna, ma'ana Allah ya riga ya hukunta masa wato rabo a lahira, ya cika da wannan kalma ta la ilaha illallah, sai Allah ta'ala yake cewa irin waɗannan ulaika anha mubaduna, ba su ba wuta a lahira, tutar jahannama. La yasma'una hasisa, ko ɗuriyarta ba za su ji ba, ko ɗuriyarta, sai dai sunan kawai, amma ko alamarta ba su ba ita. La yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Sannan abin da za a sanya su dawama shine inda ransu yake so, gidan aljanna. Suna gidan aljanna da duk abin da suke so Allah zai ba su. Allah ka sanya mu mu cika da la ilaha illallah, ka sanya mu cikin wanda zaka ba mu wannan ni'ima, ka nesantar da mu daga wuta. La yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khaliduna la yahzunuhum al-faza'u al-akbar. Wannan firgici da za a yi na tashin kiyama, na tashi a tafi lahira, duk Allah ba zai sanya su ciki ba. Kafin a tashi kiyama dama Allah zai aiko da iska ta ɗauke ran dukkan mummunai. Shine la yahzunuhum al-faza'u al-akbar. Dama baka nan ma za a yi kiyama din. La taqumu sa'a illa ala shirarin nas. Duk mai imani ma za a ɗauke shi dama kafin ma a tashi kiyama din. Saboda haka wannan firgicin ƙarshe din babu kai a ciki. Sannan kuma firgicin tashi wanda za a je a tsaya domin hisabi, shi ma Allah zai amintar da kai. Allah ya ce la yahzumul faza'ul akbar, ya ce wata talaqahumul mala'ika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna. Sannan mala'iku za su riƙa maraba da su masu imani, ana tarbar su, ana cewa to ga ranar da Allah muku alƙawari, ba dai ku riƙe imani ba, to alƙawarin da Allah ya muku yau za ku gani na samun aljanna, na samun rahama, na samun aminci. Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Malamai suka ce al hasana ana la ilaha illallah. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Hasana ana nufin la ilaha illallah. Wanda ya cika da la ilaha illallah, Allah zai bashi abin da yake khairun minha, mafi alherin abin da Allah yake bawa bayi shine gidan aljanna. Wa hum min faza'in yawma izin aminuna. A ranar alkiyama kuma Allah zai amintar da su daga me? Daga wannan firgici din. Shine innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Tunda kun yi imani, hatta a lokacin mutuwa mala'iku za su riƙa wato suna tausabbawa, suna bashi haƙuri, kar ka damu, kar ka firgita game da abin da zaka je lahira, kar ka ji tsoron abin da ka bari a duniya. Allah ta khafu, kar ku ji tsoron abin da za ku riska a gaba, domin in mutum ya zo mutuwa lahiran nan ba a sanya take ba. Duk abin da mutum yake tsoro, da a ce an san lahira ka taɓa ganin ya take, da sai ka ɗan ji wani dama dama, to an baka san ya take ba. Wannan tsoron yana nan in an zo mutuwa cikin zuciyar bawa. To Allah zai amintar da bawa akan wannan. Sannan kuma abin da zaka bari baya a duniya shi ma yana cikin abin da in mutuwa ta zo maka zaka yi ta tunaninsa. Wala tahzanu, za a ce kada ku yi bakin ciki, abin da za ku bari a baya a duniya na 'ya'ya da zuriya da wane ne da wane ne, Allah zai kiyaye muku su. To Allah zai amintar da wanda ya cika da wannan kalma ta la ilaha illallah. Mala ya ce fa inna ma'anaha alladhi alaihi dallat yaqinan wa hadat ilaihi. In ya ce an laysa bil haqqi ilahun yu'badu illa al ilahu al wahid al munfarid bil khalqi war rizqi, bil khalqi war rizqi wa bit tadbiri, jalla an ash-shariki wan nadhiri, jalla an ash-shariki wan nadhiri. Malaki ta fa inna ma'anaha, domin ma'anar wannan kalma ta la ilaha illallah allazi alaihi dallat, wadda take nuni zuwa gare shi, yaqinan haƙiƙanin ma'anarta, wahadat ilaihi kuma ta yi nuni zuwa gare shi, shine me? Allaysa bil haqqi ilahun yu'badu. Wannan shine haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah, cewa babu wani ilahu abin bauta, babu wani wanda ya cancanci a bauta masa, Yu'badu, wanda za a bauta masa, illa al-ilahu al-wahidul munfarid, sai Allah kadai, Ubangiji makadaici, bil khalqi, wanda ya kadaita cikin halittar bayinsa, war rizqi, ya kadaita cikin azurta bayinsa, wa bit tadbiri, kuma ya kadaita wajen gudanar da sha'anin bayinsa. Jalla an shariki wan nadhiri, wanda ya girmama ya ɗaukaka Allah ta'ala gabarin asharik, abokin tarayya, wan nadhir, da makamanci. Shine ma'anar la ilaha illallah. A cikin wannan baiti malam yana bayyana mana haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah. Da za a tambaye ka me ma'anar la ilaha illallah, to wannan ce ma'anarta. Fa inna ma'anaha, haƙiƙanin ma'anar wannan kalma, alladhi alaihi dallat, wadda ta yi nuni zuwa gare shi, yaqinan, ai haƙiƙanin ma'anar bisa yaƙini, wa hadat ilaihi, kuma ta yi nuni zuwa gare shi, ai arshadat ilaihi, huwa shine an laysa bil haqqi ilahun yu'badu, babu wani abin bauta bil haqqi, da cancanta da dacewa, in ba Allah ba shi kadai, illa al ilahul wahidul munfarid, sai Ubangiji alwahid makadaici, almunfarid, wanda yake ɗaya ba shi da na biyu, wanda ya kadaita da alkhalq, halitta, da arrizq, azurtawa, da at-tadbir, gudanar da shu'unan bayi. Jalla, wanda ya ɗaukaka ya wato girma, ta'ala an shariki wan naziri, gabarin sharik, shine ainihin wato abokin tarayya, da kuma annazir, wato makamanci. Zamu dakata a nan saboda lokaci, sai mu tashi a darasi na gaba wajen bayanin hakikanin ma'anar wannan kalma ta la ilaha illallah. Allah ta'ala ya ba mu dacewa cikin abin da mu karanta, ya fi mana kurakuran mu. Allah ta'ala ya ba mu cikawa akan kalmar la ilaha illallah, muna masu imani da Allah, muna masu bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.